Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Ko da Ammi ta je part ɗinsa, tura ƙofar kawai ta yi ta shiga, saboda ko nakin bata tsaya yi ba, tunda ta tambayi masu tsaron gurin yana ciki, suka kuma tabbatar mata da yana nan ɗin, sai kawai ta shiga kai tsaye. Tana shiga yana fitowa daga ɗakin shi ma, kallo ɗaya ya yi mata ya gane ba lafiya ba, yanda ta yi kicin kicin da rai ta haɗe girar samar ta ƙasa. Nunawa ya yi kamar bai san halin da take ciki ba, sai ya ƙaraso da sauri yana cewa, "Oyoyo Ammi, zuwan ba zata babu sanarwa." Bai ƙarasa ba sakamakon wani lafiyayyen mari da ta kwashe shi da shi. Muryarta kamar za ta yi kuka ta nuna shi da yatsa ta ce, "Wallahi baka da mutunci, baka da tunani, ban raba ka da shiga harkar yarinyar nan ba, me yasa baka jin magana? Wani irin taurin kai ne da kai haka? Yanzu da ka kore ta ka san hannun wa za ta faɗa? To wallahi ka ji na rantse, a yau nake son duk inda take a cikin faɗin garin nan ka kawo min ita har gabana. Ka san wace ce ita? Amma duk ka baka takura wa rayuwarta, baka da tausayi. Yarinya ta taso tsawon shekaru ba ta tare da iyayenta, tana rayuwa ita kaɗai, amma ka bi ka takura wa rayuwarta. To dan Allah kar ka fasa, ka ci gaba. Idan ka lalubo ta, kar ka bar ta, ka ci gaba daga inda ka tsaya." Tana kaiwa nan ta juya ta fita daga cikin falon. Ita kuwa Binish tunda suka taho yake ta faman koɗa ta yana mata kalamai, ita dai jinsa kawai take yi, amma hankalinta baya jikinta. Hakan yasa ta ji kamar ta ce masa ya sauke ta don ya takura ta da surutunsa, amma saboda ƙwarewa da iya bin mace sai da ya jawo hankalinta. Tun ba ta kula shi har ta fara kula shi. Tana taya shi zancen da yake yi yana saka ta dariya, domin akwai shi daban dariya. Daidai bakin wani supermarket ya yi parking tare da mai da dubansa gare ta yana kallon ta ya ce, "Gimbiyar, bari in fara shiga in siyo miki takalmi da mayafi. Idan kika saka sai ki fito mu shiga ki duba abin da kike so ko?" Dan murmushi ta ce, "A'a, takalmin ma da mayafin sun isa, ka siyo min kawai mu wuce, bana son dare yayi mana a hanya. Please dan Allah karki min haka mana. Bari dai in je in fito sai mu shiga." Yana faɗin haka ya buɗe ya fita, har yayi gaba ya juyo tare da tambayar ta size ɗin takalmin. Sai ta faɗa masa sannan ya nufi cikin gurin. Bai jima ba ya fito hannunsa ɗauke da leda. Ta gefenta ya buɗe ya miƙa mata ledar. Karɓa ta yi, ta yi masa godiya. Tsayawa ya yi a kanta ta saka. Duk yadda ta so da ta ƙi zuwa, amma sai da ya takura ta dole ta fito suka shiga tare. Suka shiga suka rinka zagayawa gurin, ta ki ɗaukar komai. Shine yake ɗaukar mata duk wani abu da ya san mata na amfani da shi. Ya dinga jidar mata har da kayan maƙulashe da su chocolate kala-kala. Haka ya ɗibar mata abubuwa da yawa. Sannan suka biya suka fito daga cikin gurin. Daga nan gurin ya kai ta wani restaurant. Nan ma sai da suka cika cikin su. Nan ya dinga kai ta gurare. Tana cewa su tafi, yana cewa ai za su tafi saboda a jirgi za su tafi. Ta ce masa ai ba ta da passport. Ya ce zai sa a yi mata, kar ta damu, ko babu shi za ta tafi saboda yana da hanyoyi da dama a airport ɗin. Dan ya ce so yake ya sanya ta farin ciki ta yanda ko sun rabu ba za ta manta da shi ba. Ita kuwa kamar wacce ya yi wa asiri ta kasa yi masa gardama ta biye masa. Ba su suka gama komai ba tun safe suna abu ɗaya. Sun nishaɗantu sun yi farin ciki kamar masoyan da suka daɗe suna soyayya. Sai wajen ƙarfe 4 sannan suka ɗauki hanyar zuwa airport ɗin kamar yadda ya ce zai sa a yi mata idan sun je. Sai da suka yi a can sannan suka fito. Wajen ƙarfe 5 jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja. Kayayyakin da suka siya da motarsa sai ya ba wani da zai taho musu da shi a motar. A ɓangaren Arke kuwa jin abin yake yi kamar a mafarki kamar almara, haka ya tsinci kansa cikin wani irin hali mara misaltuwa har sai da ya kuma taɓa idonsa don ya tabbatar mafarki ne ko kuwa gaske. Da gaske dai ya je shi wai a farke yake. Wannan wace irin rana ce? Yaushe rabon da Ammi ta ɗaga hannu ta sauke a kansa ba zai iya tunawa ba. Sai dai ko yana yaro, amma da girmansa ko kusa ba ta taɓa marinsa ba ko da wasa. Yau shi ne za ta mare shi akan wata, watan ma banzar yarinya mara hankali. Me yasa bata tsaya ta fara jin ta bakinsa ba? Za ta yanke hukunci cikin fushi. Duk irin abin nan da yarinyar nan take masa babu wanda yake gani, sai dai ma a rinka ganin laifinsa bayan rashin mutuncin da take masa. Ya kai wajen minti 10 a tsaye ya kasa matsawa daga inda yake. Sai da ya ji an turo ƙofa sannan ya ɗago yana kallon mai shigowar. Haɗa idanu suka yi da Muhad sai ya kuma ƙara tamke fuska. Muhad bai damu da yanayinsa ba, ya ƙaraso cikin falon tare da zama akan kujera ya ce, Zauna mu yi magana. Wani banzan kallo Arke ya watsa masa mai cike da abubuwa. Gyara zamansa Muhad yayi yana ɗan jinjina kai, sannan ya ce, "Ko ma dai menene, zaka iya jina in ma baka zauna ba." Yayi maganar yana kallon sa tare da miƙewa tsaye suna kallon juna. Ya ce, "Don Allah ka sauya hali. Wallahi wannan abin da kake yi ba shi da amfani. Gashi nan mahaifiyarta ta zo neman ta, sun kai wajen shekara 20 ba sa tare, sai yanzu take tunanin ita ce. Gashi kai kuma ka zo ka kore ta. Dole ran Ammi ya ɓaci. Idan kuma kana son farin cikin ta, ka zo mu hanzarta mu tsananta bincike ko Allah zai sa a ganta." Sai lokacin ne Arke ya zauna yana sauke ajiyar zuciya tare da dafe kansa kamar zai yi kuka, ya ce, "Mu wai me yasa kuka kasa fahimta ta? Ni fa yarinyar nan na tsane ta, ta takura wa rayuwata. Tunda na fara ganin ta a duniyar nan take saka min ciwon kai. Ban taɓa haɗuwa da mutum irin ta ba. Kuma babu wanda ya taɓa yi min irin abin da take yi min. Kuma dan na ce ta tafi shine na yi laifi? Shikenan, ba sai ka taimaka min ba. Ni da kaina zan nemo ta, amma bata isa ta zauna a nan ba, sai dai ta bi uwar tata. Kuma duk sanda ta kuma shigowa gona ta, wallahi ba zan bar ta ba, tunda ta shiga tsakanina da Ammi. Yau ta sa Ammi ta ɗaga hannu ta mare ni, wallahi sai na rama. Don haka ku ja mata kunne idan ta dawo." Yana kaiwa nan ya miƙe tsaye ya nufi ɗakinsa. Muhad na ta yi masa magana yayi banza da shi. Ko babu komai Muhad ya ji daɗi da ya ce zai nemo ta, kuma ya san zai iya ɗin in dai ba wani ikon Allah ba. Sai dai kuma maganarsa ta sai ta bar aikin soja bai isa ba, ya dai fara nemo ɗin, sannan zai kuma sa Ammi ta ce ya bar ta ta yi. Ya san dole zai bari ɗin. Yana gama tunaninsa ya miƙe ya fice daga falon. Bai daɗe da fita ba Arke ya fito, shi ma ya fita. Yana fitowa ya nufi ɗakin kamara da ke cikin barak ɗin. Yana zuwa duk suka shiga gaida shi, amma babu wanda ya amsawa kuma bai ce wa kowa komai ba. Inda wani yake zaune yana aiki da system a gabansa ya je. Yana zuwa kuma ya ce, "Ka duba min ɗaukar sashen waje tun daga safiyar yau misalin ƙarfe 11." "Okay sir," mutumin ya bashi amsa tare da fara duba masa kamar yadda ya umarce shi. Ba a wani ɗauki lokaci ba suka ga bidiyon. Sunkuyawa Arke ya yi suna kallon bidiyon. Mutane ya gani suna ta shige da fice. Ganin bai gansu ba ya ce da shi ya ɗan kuma yin gaba da bidiyo ɗin. Gaba ya ta yi da shi har sai da ya ga sanda suka fito wajen shi da ita. Bai ce a tsaya ba sai da ya bari ya gama ci mata mutunci har ya koma ciki, sannan ya ce masa stop. Dakatawa yi daga gurin. Benish ce a tsaye a gurin ta kasa motsawa har tsawon lokacin da ta ɗauka kafin daga baya ta ji dariyar 'yan matan nan ta juya har ta je wajen su da kuma tsallen da ta yi ta watsar da su. Ihu mutumin ya saki yana cewa, "Wow, so fantastic." Da sauri ya kuma dawo da bidiyon gurin baya ya kuma cewa, "Wannan wace yarinyar ce haka? Gaskiya kin burge ni, kin tafi da ni." Tunda ya fasa ihu Arke yake bin sa da wani irin kallo, amma bai ma san yana yi ba. Gaba ɗaya hankalinsa ya gama karkata ga kallon Benish. Tsawa Arke ya daka masa tare da cewa, "Are you out of your sense? Stupid, kana aiki zaka tsaya shirme ko? Daman abin da kake yi kenan, tashi ka fita waje." A kiɗime saurayin ya miƙe tsaye yana haɗa hannunsa biyu ya ce, "Sorry sir, please, wallahi ba da wata manufa na yi hakan ba, kawai dai yanda ta yi tsallen ne ya burge ni." Ai kafin ya ƙarasa magana Arke ya kwashe shi da mari. Ya kuma daka masa tsawar cewa ya fita. "Ina magana kana kuma cewa ta burge ka? How dare you?" Kankace mai mutumin ya fice daga gurin da sauri. Su kansu mutanen wajen duk sai da suka nutsu, kowa ya kama kansa ya shiga taitayinsa gudun kar abin ya shafe su. Ya bar gurin ma, amma Arke bai bar huci ba, yana kallon inda ya fita. Tsaki ya ja tare da durƙusawa ya dawo da bidiyon baya. Saboda kace na ce ɗin da suka tsaya yi, bidiyo ɗin yana ta tafiya. Maimakon ya dawo da shi daga iya inda suka kalla kafin wancan ya dawo da shi, a'a, shi ma sai ya kuma dawo da shi daga inda ta juya ta je gurinsu, sai da ya kuma maimaita wajen sannan bidiyon ya yi gaba. Bata gama bashi tsoro ba sai da aka zo wajen da ta danne yar mutane tana lugudarta kamar Allah ya aiko ta. Har ɗan zaro ido yake cike da mamaki, bai san abin nata ya kai haka ba. Yana ɗauka shi ta raina, ashe kowa ma haka take masa. A hankali ya ce, "Masifaffiya kawai, ko tsoron ta jawa kanta wata masifar ba ta yi." Duk zancen da yake yi bai san yana fitowa ba. Wani ne da ke gefensa ya saurin cewa, "Sa, magana kake yi?" "Eh, ta uwarka nake ba." Ya ba shi amsa ba tare da ya kalli inda yake ba, sannan ya ci gaba da kallon abin da ke gabansa. Na gefen nasa kan baki sake yake kallonsa, a ransa ya ce, ta gode da aka tsaya iyakanta ma. Zumbar ya miƙe ganin wannan matashin saurayin da ya zo ya janye ta. Bin su ya ta yi da ido har ya janye ta ya kai ta cikin mota ya buɗe ya shigar da ita. Ba su daɗe sosai ba ya ga ya ja motar sun bar wajen. Ransa idan ya yi dubu to duk ya ɓaci don ganin wannan mutumin. Take kalar idonsa ta sauya a hankali yanda babu wanda zai ji kamar ɗazu yana kallon motar.
Kamar tana jiyo shi ya ce, "Kina bin irin waɗannan mutanen amma kina kiran wasu da suna karuwai. Shi ɗin mijinki ne da kika bi shi?" Ya ja tsaki yana zama akan kujera tare da zaro wayarsa ya yi connecting da system ɗin gurin. Da sauri yake daddannawa. Ta kai wajen minti 5 yana lallatsawa kafin ya zare ta, ya miƙe cikin sauri ya fice daga cikin gurin. Yana fita sauran sai da suka sauke ajiyar zuciya. Wancan saurayin ne ya dawo cikin gurin. Nan 'yan gurin suka shiga tambayarsa wai me yayi haka ne? Ya ce ku dai bari, wallahi babu wani abu da na yi. Kun san halinsa, shi komai kai ma laifi ne a wajensa. A ciki ne fa na ga wata. Ni ban ma sanya aka yi, ban lura lokacin da suke ba sai yanzu. Shi ne fa wai dan yarinyar ta burge ni na faɗa har na dawo da baya, shi ne fa yi min wannan abun. Wani daga ciki ya ce wataƙila yana sauri ne kai kuma ka yi masa haka, kai ma dama wa ya aike ka, sai ka ce baka san halinsa ba, yana kusa da kai yana son ganin abu amma ka dawo da shi baya, ai dole ya yi maka haka. Ka ci sa'a ma da ya tsaya iya nan, da ka sani bari kai sai kun gama kallar abin da zai kalla, idan ya tafi sai ka dawo da shi baya ka kalla kai kai kaɗai, ko ma sau nawa ne zaka kalla babu mai hana ka. Gaskiya dai kai ka jawa kanka. Don Allah nuna mana bidiyon, wace ce wannan? Na ga yana ta wasu abubuwa har surutai na ji yana yi fa. Tsautsayi ya sa ni yin shishshigi, uwata ta samu rabanta. Dariya wancan yayi ya ce, ai wallahi dama sai na sake kalla. Copying ɗinsa ma zan yi dan ba ku ga budurwar ba, wallahi duk wanda ya kalla sai ya kuma kalla. Zama yayi ya jawo kujerar yana kuma cewa ku matso ku gani. Duk matsowa suka yi, system ɗin ya gani a rufe, sai da ya kunna ta sannan ya shiga wajen da bidiyon yake. Yana shiga ɗaukar yau ya shiga lalubo wajen. Sun daɗe suna gani amma bai ga gurin ba. Daga ya zo wani waje sai kawai ya tsaya iya gurin ya ƙi yin gaba. Ya haka kuma na ga ya tsaya? Wani daga cikinsu ya tambaya. Mai kula da system ɗin ne ya girgiza kai ya ce, kun san me? Suka ce a'a. Wallahi ya yi blocking ɗin ɗaukar kamar ma gogewa ya yi. Cike da mamaki suka saki baki, ɗaya ya ce, to me haɗinsa da ita? Wa ya sani masa, ai duk kai ka ja, da baka yi haka ba, da duk hakan bata faru ba, da ka ga me yake nema. Amma fa abin ya bani mamaki wallahi, ban taɓa tunanin zai goge ba, amma bari zan kuma bincikawa, zan gano ko a trash ne. Nan suka kafa gulmarsa, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wancan, shi kuma yana ta aikin ƙoƙarin gano inda yake. Arke na fitowa ya shiga daddanna waya, wata namba ya lalubo ya danna mata kira. Ana ɗagawa ya ce hello Bash, turo min da namba ɗin abokinka KB boy. Yana faɗin haka ya sauke wayar, ya mayar da ita cikin aljihu. Kin sauri yake tafiya yana zuwa gaban ɓangaren sa, ya kalli wani da ke gefe ya ce Johnny, ka shirya za mu fita cikin kayan gida. Sannan ka je ka ɗauko motata, a ciki za mu fita. Ka yi sauri, ka san ba na son jira. Ok, an gama sa, yanzu zan fito. Bai ba shi amsa ba ya shige part ɗin. Yana shiga falon ya kuma shigewa cikin ɗaki. Bai wani daɗe ba ya fito cikin wani shirin riga da wando milk color. Bayansa ya goya wata katuwar jaka, sai wata katuwa mai kama da ta sanyi da ya riƙo ta. Hannunsa pickup ne, ɗaya hannun kuma riƙe da wata 'yar ƙaramar bindiga. Rigarsa ya ɗaga ya zira ta. Sai da ya kashe komai na falon sannan ya fito daga falon. Waje ya fito fuskar nan tamau babu ko ɗigon annuri. Yana fitowa da sauri wanda yi wa magana ɗazu ya matso kusa da shi yana risinawa. Jakar hannunsa ya miƙa masa sannan ya yi gaba. Yana zuwa wanda ke gurin motar ya buɗe masa ya shiga baya. Sannan shi kuma ya zagaya ya shiga driver's seat ya tayar da motar tare da janta suka fita daga cikin gate ɗin. A Abuja kuwa sai kusan ƙarfe 9 jirgin su ya sauka. Ta yi mamaki duk da bata san waye shi ba. Suna fitowa daga jirgi wata shuɗiyar mota ta ga sun nufa. Suna zuwa ta ga an buɗe masa. Bai shiga ba sai da ya fara cewa ta shiga. Shiga ta yi sannan ya shiga. Suna shiga aka rufe ƙofar tare da jansa suka bar wajen. Sun daɗe suna tafiya sai da suka fara tafiya ta ce ita fa Kano za ta. Sai ya ce da ita ta bari sai gobe, yanzu zai kai ta gidansu ne ta kwana a can. Jin ya ce gidansu ya sa bata Musa masa ba. Ta ce to shikenan. Binish tun tana kallon hanya har ta fara bacci. Haka nan ta ji wani masifaffen bacci yana ɗaukar ta. Bata san sanda ta gama rufe idon ta ba gaba ɗaya. Ta bingire a gurin ta faɗa kansa. Kallon fuskar ta yayi yana sakin murmushin gefen baki tare da shafa fuskar ta tare da kwashewa da wata mahaukaciyar dariya ya ce dude ta faɗa fa. Na gaban motar ne ya juyo shi ma yana dariya ya ce, "Bike ba ka ji wallahi, ka san ta kan mace, ka dai bi ta a hankali don na ga kamar ba 'yar hannu ba ce." Labbanta ya shafa yana yawo da yatsansa a kai, idonsa na kan bakinta ya ce, "Eh, ba 'yar hannu ba ce, amma 'yar caskale ce, baka ga yadda take damba da mutane ba. Ai shi yasa nake ta binta a hankali don akwai ƙarfi. Amma dai yanzu komai ya zo ƙarshe, don na san har mu ƙarasa na gama abin da nake yi ba za ta farka ba." Dariya yayi ya ce tana 'yar caskalan, amma ta yarda da kai, bata taɓa ganin ka ba, amma ta yadda ta biyo ka tun daga Legas da ka gaya min fa na yi mamaki da kace ba tsohuwa ba ce sabuwa ce, amma ba ta da wayo gaskiya da ta kasa sanin waye Kebi. Ya ce dude ba rashin wayo ba ne, ita hakan da ta yi ai shine wayan.
Ta ga na sakar mata kuɗi za ta samu abin da take so, shi yasa ina cewa za ni Abuja ta ce za ta. Na ce to wannan ta zo hannu, daman na kwaɗaice da ita sosai. Ya faɗa yana ɗan murmushi. Na gaban motar ya ce, kai kam ɗan iska ne wallahi, Allah ya shirye ka. Ya ce to ɗan baƙin ciki kwalelanka nan gani nan bari, wannan dai kaya na ce. Dariya duk suka kuma saki, daidai suka ƙaraso bakin wani gida da ke a wani waje mai kama da daji, don gidajen guraren ba su da yawa, wasu kuma dukkan gwaye ne. Can wani gida ya yi fakin a gefe guda. Na gaban motar ne ya je ya tura gate ɗin, sannan ya dawo ya ja su suka shiga ciki. Sai da ya fakin sannan ya juya ya ce, ka fita da kayanka, ni zan koma, amma zan dawo zuwa gobe idan ka gama amarcin. Kuma wallahi ka bi yarinyar mutane a hankali, kuma ka san wannan abin dai da ka'idarsa, idan ka karya ka'idar babu ruwana. Ta yaya ma zan bari hakan ta faru? Kar ka zo da wuri kuma na gaya maka. Bude motar yayi ya fita tare da ɗaukar ta ya saba ta a kafaɗa, shi ma yana motarsa ya fita, sai da ya fita sannan ya fito ya rufe ƙofar, shi kuma ya nufi cikin gidan. Daman da ƙafa ya tura ƙofar ya shiga. Akan kujera ya kwantar da ita, sannan ya zaro wayoyinsa ya ajiye akan center table ɗin, sannan ya cire rigarsa, ita kuma ya ajiye ta akan kujera. Wani ɗaki ya shiga, sai da ya fara yin wanka ya yi sallah sannan ya fito. Ɗaukar ta yayi ya mai da ita cikin ɗakin, sai ya ɗauki wayarsa yana danne-danne. Ya daɗe yana daddannawa sannan ya ajiye ta a gefe. Sai da ya kuma shiga ban ɗaki sannan ya fito, yana ta wani wawwatsa hannu ya ƙaraso bakin gadon, sai da ya tsugunna ya sumbaci goshinta sannan ya haye gadon gaba ɗaya, sai ya ɗago kanta, rigar jikinta ya fara ƙoƙarin cire mata. Yana gama cire mata kayanta ta buɗe idanuwanta. Ƙuri ta yi tana kallon sa kafin daga baya hankalinta ya dawo mata ina take kuma me yake faruwa da ita. Komai ne ya shiga dawo mata tsakiyar kai. Da sauri ta tashi zaune, ta ja mayafin gado ta rufe jikinta, ta yi sauran ƙwacewa. Yana dariya ya ce, haba baby, me kike nufi haka? Da sauri Binish ta saka hannunta gaba ɗaya ta turo shi ƙasa, tana saukowa daga kan gadon ta fara ƙoƙarin saka kayanta. Tashi yayi ya fusge yana jefar da kayan, ta kuma ɗauka ya ƙwace, ya ɗauki wani almakashi da ke gefe, tana ja yana ja har ya gama yayyanka su yanda ba za su saku ba. Zanin gadon ta ja ta rufe jikinta, ya kuma ƙwacewa yana riƙe duka hannuwanta. Ta ce, kai jaki wawa ɗan bunsuru mahaukacin ina ne kai, ka sake ni mana, Allah ya isa tsakanina da kai, mugu macuci ɗan iska kwartan banza. Haɗa ta yi da jikin bango, ita kuma ta sanya ƙarfi tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa saboda ya riƙe ta gamgam, kamar za ta yi hauka haka ta ji, yau ita za a yi wa rashin mutunci kuma ta kasa ƙwacewa. Sosai suka shiga kokawa shi da ita, tana fusge-fusge yana riƙe ta, yana haɗa jikinsa da nata. Binish tun tana jurewa har ta kasa ta fashe da kuka, ta fara haɗa shi da Allah ya rabu da ita. Kuka take yi sosai saboda ƙarfinta gaba ɗaya ya ƙare, ta ma rufe idanu saboda kunya. Bata taɓa jin ta tsani mutum ba irin tsanar da ta ji tana yi masa. Ta yi da na sanin biyo shi ya fa ƙirga a cikin ranta. Ta yi nadamar biye masan da ta yi. Me yasa bata yi tunani ba tun wuri? Fushi yasa ta baro gurin nan. Ta san da ta ci gaba da zama a gurin dole watakila za ta iya komawa gurin, amma ta yi zuciya da gurin, ta biye wa zuciyarta ta biyo shi. Matse ta yayi a jikin bango, ya riƙe hannuwanta duka biyu, ya ɗago fuskarta zai kai mata kiss. Ta tofa masa yawu cikin tsawa ta kuma cewa, ka rabu da ni na ce ko? Goge yawun yayi ya riƙe haɓarta sosai yanda ba za ta iya kwacewa ba, don har ta rufe idanunta tana aika masa da zagi kala-kala. Tunkarar bakinta ya kuma yi, ya ji ƙarar ƙofa kamar an buɗe. Jiyowa ya yi yana ƙoƙarin saukewa abokinsa rashin mutunci. Ganin wanda ke gabansa ya sa ya yi saurin sakinta, cikin mamaki yake kallonsa. Jin shiru ya sake ta ya sa Binish ta buɗe idanuwanta tana faman karkarwa, jikinta ma ɓari yake yi. Tana buɗe idanuwanta ta sauke shi akan mutumin da ke bakin ƙofar. Fuskarsa ɗauke da pickup sai kuma face mask. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane wane ne. Duk tsantsatsanar da ta yi masa ganinsa a gurin ya sa ta ji wani mugun sanyin daɗi ya ziyarce ta. Bata san lokacin da ta kwasa a guje ba ta yi wajensa, tana zuwa kuma ta faɗa jikinsa ta rungume shi ƙamƙam, tana fashewa da wani irin kuka wanda bata yi irinsa ba ma ɗazu. Yanda ta yi masa ne sai da ya ji ta har cikin kansa. Idan Arke ya kaɗa ya yi jajir kuma yana kan kebi da ya makale a jikin bango, yana faman rarraba idanu. Ba tare da ya kalli Binish ba, ya ɗaga ta kaɗan ya zare babbar rigar da ke jikinsa, sai ya kuma mayar da ita jikinsa, sannan ya ratayo mata rigar ta bayanta yana saka mata hannu. Jin yadda jikinta ke bare ya sa shi ya kuma ɗago ta, maɓallin rigar ya shiga saka mata, duk da ba tare da ya ɓalle ba, amma haka ya kama rigar yake ɓalle mata. Rigar ta sako mata ta rufe mata har cinyoyinta saboda katuwa ce kuma ba tsayin su ɗaya da shi ba, shi yasa ta sako ta rufe mata jiki. Bayan ya gama saka mata ya ɓalle maɓallan, sannan ya janye ta gefe, yana shirin shiga ciki ta yi saurin riƙo hannunsa cikin kuka ta ce, don Allah mu tafi, ka rabu da shi. Jiyowa yayi yana kallonta, ransa ya ji ya kuma ɓaci, cikin fushi ya ɗaga hannunsa Ya wanke mata fuska da mari, yana shirin ƙara mata sai ya fasa. Cikin masifa ya ce, "Ke wace irin mara hankali ce? Uban waye ce ki biyo shi? Saboda baki da hankali, daga ganin mutum baki san waye shi ba shine kika biyo shi, kuma yanzu kina cewa wai in rabu da shi? To bari na rabu da shi, ga ki gashi nan, sai ya ci gaba daga inda ya tsaya tunda haka kike so, ba ni rigata." Ya faɗa yana miƙa mata hannu yana kuma haɗe rai. Ɗaya hannunsa da ta riƙe ta kuma riƙewa gamgam ta ce, "Wallahi ba haka nake nufi ba, ni wallahi ko ganinsa ba na sanya shi yasa na ce mu tafi, dan Allah ka yi hanzari, ba zan sake ba." Fusge hannunsa yayi ya juya ya fita daga ɗakin, da gudu ta bi shi tana kuma riƙo shi, ya kuma ƙwacewa ya ci gaba da tafiya. Sai da ya fita daga gidan ya nufi wajen mota, ya buɗe ya shiga, ita ma da sauri ta buɗe gefe ta shiga. Sai da ta shiga sai kuma ya buɗe motar ya fito, yana fitowa ya saka lock sannan ya koma cikin gidan. Cikin sassarfa yake tafiya har ya shiga cikin gidan. Yana shiga ya nufi ɗakin, a zaune ya ga Kebi da waya a hannunsa, yana ganin shigowar Arke ya miƙe tsaye yana ajiye wayar akan gado. Cikin inda inda ya ce, "Don Allah ka fitar min daga gida tunda dai ban yi mata komai ba, kuma ni ban san kana da alaka da ita ba, tunda muka rabu da kai na shiga harkata. Ni fa na shiryu, wallahi wannan ma tsautsayi ne, kuma dama babu abin da zan yi mata ko baka zo ba." Sai zuba yake sheshe kadai kamar 'ya'yan kanya. Shi kam Arke hannunsa ya riƙe kawai yana aika masa da wani mugun kallo. Dan kansa yayi shiru yana muzurai, sai da ya ji yayi shiru sannan ya shiga takawa a hankali har ya karasa shigowa ciki. Yana shigowa bai yi wata wata ba, yayi kansa cikin zafin nama, ya cakumi wuyansa sannan ya kai masa wani kyakkyawan naushi, take hancinsa ya fashe. Ƙara kai masa naushi ya yi, sai da ya yi masa wajen guda huɗu sannan ya ja kansa ya ringa buga shi da bango, sai da ya fasa masa gefen kansa sannan ya kuma finciko shi, ya ci gaba da dukansa, ta ko'ina dukansa yake yi yana bal da shi har sai da ya ga ya kasa motsawa. Ƙafarsa ya ɗaga ya dake shi da ƙarfi har sai da ya yi ƙara, sannan ya saka ƙafa ya danne wajen cinyarsa, sai ya kamo ƙafar da hannunsa ya lanƙwasa ta, ta ba da wani sautin ƙara, wani irin rikitaccen ihu Kebi ya saki jin ya karya masa ƙafa. Make masa baki ya yi har sai da bakin ya fashe, kuma sai da ya ji ya daina kwakwazon sannan ya rabu da shi. Wayarsa da ke gefe ya ɗauka ya kwankwatsa ta ta fashe, sannan ya zaro layukansa ya saka a baki ya tattaune su ya furzar da shi, sannan ya bi ta kansa ya fita daga ɗakin. Har ya fita ya kuma dawowa, sai ya zare makullan jiki ya fita ya kulle shi ta waje, sannan ya tafi da makullan. Yana jiyo ihunsa amma ko a jikinsa, don har yanzu gani yake yi bai yi masa komai ba. Sai da ya fita wajen sannan ya ɗaga kai ya wulla makullan a saman gidan, sannan ya nufi wajen motar, yana zuwa ya buɗe ta ya faɗa ciki, ko kallon inda Binish take bai yi ba, ya tayar da motar ya ja, daman a buɗe ya bar gate ɗin, don haka ficewarsa kawai ya yi ba tare kuma da ya tsaya ya kulle ba. Binish tana kallonsa tana goge hawaye, amma tukinsa kawai yake yi cikin gudu, saboda duk sawu ya ɗauke babu mutane a hanya. Ita tsoron gudun ma take ji, don ji take yi kamar motar za ta tashi sama, ga babu kowa a hanya. So take ta ce masa ya ɗan rage, amma tsoro take ji, don haka nan take jin shakkarsa. Kamewa ta yi guri ɗaya ta ɗora ƙafarta a kan kujera tana riƙo ta da hannuwanta ta jingina kanta a jikin gwiwoyinta. Duk abin da take yi yana ankare da ita, amma ransa ta farfasa yake yi har yanzu. Wayarsa ya ɗauka yana tuƙin yana daddanna ta, yana danna kira ya saka a handsfree, ya saka wayar tana ringin sai ta kusan tsinkewa, sannan aka ɗaga aka ce, "Hello sir, bai tashi ba dai ko? Na ga biyu ta kusa kuma ka ce zuwa biyu zai tashi." "Eh, bai tashi ba, ana dai ta shirye-shirye. Kai sauri amma sa, na ji suna cewa nan da 30 minutes za su tafi." "Okay, I'm coming right now, insha Allah." Yana faɗin haka ya kashe wayar tare da gyara zamansa, yana kuma ƙaro giya ya kuma jan motar a haukace. Binish rufe idanuwanta ta yi tana sakin ɗan ƙaramin ihu ta ce, "Please and please, kai a hankali." Ya ji ta sarai amma kamar bai ji ta ba. Ya ci gaba da gudunsa, tunanin ko gudun da yake yi ne yasa bai ji me ta ce ba. Sai ta kuma cewa, "Don Allah ka rage gudun nan." Wani irin wawan birki ya ja wanda ya sa ta kuma sakin ihu gaba ɗayanta ta kifa, saboda tana kan kujera ne gaba ɗayanta. Ɗagowa ta yi tana sakin kuka don ta ji zafi. Ya ce, "Wallahi kika koma magana a nan gurin sai kin fitar min a mota, tunda ba ta ubanki ba ce. Ke kurma ce, baki ji me aka ce ba ne? Sai ki sauka ki taho a ƙafa, sai ku yi tafiyar da kika ga dama." Shiru ta yi tana kame bakinta, bata tanka masa ba don ta san halinsa, yanzu sai ya fitar da ita ɗin ba tausayi gare shi ba. Amma bata bar shashshekan kukan da take yi ba tare da jan majina. Tsaki ya ja ya tayar da motar ya ci gaba da gudunsa. Ba su yi nisa ba ya ji ya gaji da gun shashshekar kukan da take yi. Sai kawai ya kuma taka barki ta kuma bigewa kamar ɗazu. Tana ɗagowa ya miƙa hannu ta gaban ƙirjinta. Fuskarsa ta zo dab da tata. A hankali ta bi idonsa da kallo, shi ma sai da ya kalle ta ido cikin ido. Kusancinsu ya sa ta yi saurin rufe idanuwanta tana jan jikinta baya irin kar ya shafe Ta. Fuskar ta ya shiga bi da kallo kafin a hankali shi ma ya lifshe idanuwansa tare da buɗe su duka a lokaci guda. Da sauri ya kawar da kansa daga gare ta, sannan ya ƙarasa miƙa hannunsa kan murfin motar ya buɗe tare da tura murfin, sannan ya koma kan tasa kujerar. Murya ciki ciki ya ce, "Fitar min a mota, idan kin gama kukan kya taho." Da sauri ta goge hawayenta tana turo baki. Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya baka haƙuri, na daina wallahi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.